Kaɗan take wadda tabbe Muhammad, kaɗan na jama'a nan da tabbe Muhammadu, more jayi masu yawan da sun kake Ahmada, da mata da su da maza su taru wuri guda, shari'a ba ta yi shi ba walla an saɓi Ahmada. Da kana.
أكبر، الله أكبر، الله
Sule Maji, wanda aka fi sani da Rejeto, an haife shi a shekara ta 1974 a garin Dula da ke cikin yankin Tsibiri ta Arewa ta Dogon Dutse. Ya yi karatun shi na firimar a garin Dula, inda ya samu sartifika. Ya wuce ya je CEGN ta Dogon Dutse, inda ya kai matakin lise. Ya soma aikin sadarwa ne a shekara ta 2001 a gidan Rediyo RM, inda yake gabatar da shirye-shiryen shi cikin harshen Faransanci. A shekara ta 2002 ne ya bar gidan Rediyo RM, inda ya koma gidan Rediyo Kakaki, ya ci gaba da gudanar da shirye-shiryen shi. Daga nan ne kuma inda ya shawar ya dinga gabatar da shirye-shiryen shi a cikin harshen Hausa. A shekara ta 2004 ya dawo gidan Rediyo Alternative, inda ya riƙi matsayin shugaban watsa labarai. Haka kuma ya yi aiki a sashen Hausa na gidan Rediyon Faranshi. A shekara ta 2009 ya shiga makarantar horon 'yan jarida da ake ce ma IFTIC da ke nan babban birnin Yamai, inda ya fito da takardar shaidar karatu. Sule Maji Rejeto ya kasance marubuci ne a cikin harshen Hausa, inda ya rubuta littattafai guda biyu, Gidan Mace da kuma Jagoran Aikin Jarida, da ma wasu rubuce-rubuce da ya yi a kan waƙoƙi, waƙoƙin baka da kuma waƙoƙin adabi. Masani ne a fannin wanzanci da kuma al'adun gargajiya, kuma mamba ne a cikin ƙungiyar marubuta cikin harsunan gida ta ƙasa da ake ce ma ASONIL. Haka kuma ya yi takara a ƙarƙashin jam'iyyar PNDS Tarayya, inda ya nemi takarar kwansanye. Sule Maji Rejeto mutum ne wanda bai da damuwa a rayuwar shi, ga kuma ban dariya da yin barkwanci. Ya rasu yana da shekaru 51, ya bar mata biyu da 'ya'ya tara. Haƙiƙa duniyar marubuta a cikin harshen Hausa an yi babban rishi. Allah ya ji ƙan Sule Maji Rejeto, ya sa aljanna Firdaus ce makoma. Mu kuma da muka yi saura, in tamu ta zo, Allah ya sa mu gama da iskan duniya lahiya.
Bayan an suturtar da ni, an yi mini sallar da ba sujuda, hakan ‘yan uwana, masoyana, kai har ma da maƙiyana za su ɗauka ta, ina ji, su kai ni makwancin ƙarshe na. Ramin da ban ma san me zan tara a ciki ba. Haka za a danna ni rami, ina ji, amma babu ikon gardama. Ba don komai ba, saboda ikon yin motsin ya ƙare, dama aro ne an ka bani. A makwancin ƙarshen nawa ba katifa ko wani filo. Lallausar katifar da ke gare ni sai dai wani ya hauta ba ni ba. Ni da ‘yan uwana da masoya sai fa a Darussalam. Jama'a da sun ka san ni za su ji ni shiru. Kafin wani lokaci an manta da ni. Ina can ina fuskantar abun da na aiwatar a rayuwata ta duniya.